A yau dai za a yi ta ta ƙare, ma'ana za a fafata wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na 2026 tsakanin ƙasar Sifaniya da kuma Argentina. Sai dai wasan na cike da tarihi da kuma sarƙaƙiya, musamman ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Barcelona, kan wace ƙasa ce za su goya wa baya a wannan wasan ƙarshe da za a fafata. Yayin da a gefe guda magoya bayan Real Madrid suke ganin cewa idan suka goyi bayan Lamine Yamal, to zai ajiye wani tarihi na ban mamaki, yayin da wasu har ila yau suke da ra'ayin su zaɓi Lionel Messi. Sai dai su ma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an sa su cikin sarƙaƙiya, yayin da kowa ke ganin cewa ko ina ta faɗi sha ne. Mun samu zantawa da ɗaya daga cikin magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Barcelona domin jin ra'ayinsu dangane da wannan wasa.
Sunana Ibrahim Inkiya, ana ce mun Kana. Ni dan supporter ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid ne. To, a wannan final da za a buga na yau na tuna mai na don duka wannan ƙungiya na 'yan Barcelona, su suna farin ciki da duk wanda ya ci kofin nan. Mu kuma dole duk wanda ya ci za mu yi bakin ciki a wannan harka. Allah ya ba mu Argentina nasara, duk da ban taɓa san su ba ko da na minti ɗaya, amma Allah ya ba mu Argentina nasara, Allah ya sa su ci kofin nan. Da in Spain suka ci kofin nan, ai mu mun kai daidai ce daga nan har zuwa shekaru aru aru.
Sunana Salisu Muhammad Kamis. Ni magoya, ni fans ɗin Barcelona ne. Ina ma Spain fatan su ci wannan World Cup ɗin saboda players ɗin Barcelona su ne a Spain. To, fatan da nake yi kenan. Na gode. Messi? Ya shi Messi in ka duba ya taɓa ci. So akwai yaran da ba su taɓa ci ba, su ma ya kamata su ci. A matsayina na fans ɗin Barcelona, ina ma Spain fatan alheri.
Sunana Rabi Umar. Player ne wanda yake supporting Madrid. Wasan yau da za a buga final, abin da yasa nake supporting na Argentina shine dalili na ɗaya, saboda wannan yaro Yamal. Idan yau aka ce ya ci World Cup, duniya ba mu san me zai ta faru ba, kuma ba mu san me 'yan Barcelona za su ce ba. Amma shi dama Messi mun riga mun san waye shi. Wannan ba wai tsohon abu ba ne a gun shi dan ya ci ya maimaita, mu ba damuwar mu ba ne. Amma dai wannan yaro da muke adawa da shi, mu shine ba ma so ya kai labari in Allah ya yarda.
Goyi sunana Abdulmajid Yusuf. Gaskiya wannan wasa za a buga yau na tuwo na mai na, a matsayina na fans ɗin Barcelona, gaskiya duk wanda ya ci ni daidai ne a wurina, amma a ra'ayina zan so Spain su ci. Ba don komai ba saboda ɗan ƙwallo na Argentina. An ka diba ban da kowa sai legend ɗina. Kuma duk da haka dan Argentina suka ci zan yi farin ciki, saboda a yau wannan wasa wasa namu ne. Yan adawa ba ma gayyatan ku, wannan wasa za mu buga namu ne, faɗan cikin gida ne wannan. Ba ma gayyatan wani, ba ma gayyatan wani baƙo. Balle zo ta baya, saboda jiya kun buga naku mun zo mun sa muku ido, ba mu zo muku ba, yau haka kuma ku zo mana namu. Saboda haka ba roƙon ku to ku ta mu da addu'a Allah sa Lamine Yamal ya ci wannan kofi yau.
To, a yanzu dai lokaci ne zai bayyana ƙasar da za ta iya lashe wannan gasa na gasar cin kofin duniya da ake kan fafatawa. Shin Messi ne ko Lamine Yamal ne? Duk da cewa magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun ɗauki abin a matsayin tuwo na maina, ko ina ta faɗi sha ne. Sai dai a yanzu lokaci za mu jira domin ganin wace ƙasa ce za ta iya lashe wannan gasa na cin kofin duniya na 2026. Ko kuma masu kallon mu da kuma sauraron mu, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan wasan ƙarshe da za a fafata a comment section.